Ninanci ke gudanar da ƙasar nan, kowa kansa kawai. Saura the rest part, they say let them go to hell. It's none of my business. Wallahi wasu suna faɗin hakan. To wannan irin wannan mentality ɗin mutanenmu na cewa kawai mutum shi kansa kawai ya sai. To sai aka rasa wasu wane ne za su sadaukar. Rashin sadaukar da rai in aka lura shi ne ainihin abin da ya zo mana muka fada cikin halin ƙanikayen da muka fada. Don kowa yana son ransa ne. Sai ainihin aka yi abin da karin maganan Bature, who will bail the cat. Sai wasu sun sadaukar da ransu domin ceton wasu, sannan za a iya ceton wasu ɗin. Kuma wannan shine ainihin koyarwan addini. Yawa na san ba kowa ne dole dole sai ya yi sacrifice ba, in kalilan suka yi ya wadatar. Dalilin da ya samu society na ta zauna yadda ta zauna saboda kalilan ɗin sun ƙi su yi ne. In kuma ka tafi haka nan haka nan kullum za mu dinga ganin abubuwa suna da lalacewa. Abin da muke cewa a taƙaice shine al'umman nan da muke zaune a ciki tana buƙatar masu sadaukarwa, kuma in suka sadaukar, sadaukarwan nan ba kawai yabo za su samu a nan duniya ba. Don an ce Bature kan yi abu don a yaba mashi ko ya suna ya bar suna, yawa to ba suna kawai za su samu ba, sunan sai wanzu ba, a'a, a wajen Allah shine ma ladan aljanna. Amma ba ka yarda da lahira ba, a nan ma duniya gwaraza ana girmama su, ana kuma girmama jikokin gwaraza. Insha Allah ko mutum ya sadaukar ko ma kada ya sadaukar, wannan al'umma za ta ci gaba da zama yadda take ba. Wasu za su sadaukar sai dai a yi baka.